Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na daren yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafa da shi a cikin labaran namu tun daga ƙasar Najeriya akan wasu jihohin da suke fama da wato taɓarɓarewar tsaro. Wanda a cikin labaran namu za mu fara daga wato jihar Zamfaran Najeriya, wanda babu shakka mai sauraro kasancewa wannan jiha tana cikin wato jihohin da ƙasar Najeriya ke fama da wato taɓarɓarewar tsaro. Wanda yanzu wato wasu wato mutanen wato ƙauyukan wato da suke cikin wato jihar ta Zamfara sun koka game da wato harajin da 'yan bindiga ke sa masu, wanda wannan haraji zai wato sa su a cikin wani hali. Wanda babu shakka cikin labaran da muke tafi da shi za ku ji cewa a wani wato bincike da wato jaridar wato Daily Trust ta wato gudanar ya gano wato 'yan bindiga na ci gaba da wato tilastawa wato al'umma na wato wasu garuruwan wato jihar ta Zamfara na wato biyan haraji na wato na miliyoyin wato kuɗaɗe domin wato tabbatar masu da wato samun wato zama damar wato zama lafiya ba tare da wato kai masu harare wato a yankunan nasu ba. Wanda wato 'yan bindigar na barazana wato ga mazauna wato yankin da cewa za su ci gaba da wato kai masu wato hare-hare da kashe su bayan ga garkuwa wato da su, har in dai wato ba su amince da wato biyan haraji ba. Lamarin da ya sanya wato fargaba a zukatan wato al'umman wato jihar ta Zamfara da kuma wato jefa su a cikin wato yanayin wato matsatsin wato tattalin arziki. Kamar yadda wato jaridar ta ce, wato daga watan Janairun wato shekarar 2025, al'ummar wato garuruwan sun biya wato jimillar wato kuɗi wato naira miliyan 500 ga wato ƙungiyoyin wato ta'addanci mabambanta saboda wato tsoron abin da wato kan iya faruwa idan suka wato gaza aiwatar da wato hakan. Wanda wato a wato watan Janairu kaɗai wato jagoran 'yan ta'adda marigayi wato Isu wato Yalo ya sanya wato harajin naira miliyan 172 da kwabo 7 akan wato ƙauyuka 25 da kuma wato tilasta musu ba su wato amfanin wato gona. Wanda kuma an sanya harajin naira miliyan 8 da dubu 500 kan al'ummar wato ƙauyen wato Jigin Zama, sai wato naira miliyan 5 da wato buhun wake 20 kan wato ƙauyen wato Dokolo. Ƙauyen wato Kibiri wato da wato Buncin wato Kalgo sun bayar da wato harajin naira miliyan 20. Da kuma wato Singawa da suka bada wato naira miliyan 15 da naira wato miliyan 2 da dubu wato 700 kan ƙauyen wato Yalwa. Da dai wato sauran wato irin ƙauyukan da suke fama da irin wannan batu na haraje-harajen 'yan bindiga wato a jihar ta Zamfaran Najeriya. Jim kaɗan wato bayan wato wannan kuma wani wato shahararren jagoran wato 'yan bindiga wato Dogo wato Gide ya sanya wato harajin naira wato miliyan 100 akan wato ƙauyuka wato 23 da ke wato ƙaramar hukumar Tsafe da wato jihar Zamfara da ke wato jihar ta Zamfara. Harajin wato baya-bayan nan da ke wato gabata ne kuma 'yan bindigar suka sanya wani wato sabon haraji na wato naira miliyan 60 kan wato mazauna ƙauyen wato Dankurmi na wato ƙaramar hukumar wato Maru.
A zantawarsa wato da wato jaridar Daily Trust, wato wani mazaunin wato ƙauyen wato Jibga mai suna wanda ya ce wato a sake sunansa domin wato gudun matsala. 'Yan bindigar wato sun sanya wato harajin naira miliyan 10 kan al'ummar wato yankin Gama Lafiya bayan wato kashe mutane biyu a ranakun wato Litinin da Lahadi. To ma sauraro, ƙarshen labaran da muke tafa da shi a cikin labaran namu na daren yau. Wannan idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da karangwala mana alamar subscribing, sannan karangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ke mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.